To duk abin da za ku yi, ku dinga ɗora shi a lissafi, ku dinga sa shi a tunani. Yanzu misali, jihar Gombe, Malam Isa Ali Pantami, ai kowa ya san ya cancanta ko? Yana da quality, yana da dama, ko ba haka ba? Na yi a wajen tafsiri magana a kansa. Karatun ya yi yawo a Gombe, na amsa kira a Gombe ya fi mutum 200 da text message da kira. Amma na cimma matsaya da wani dattijo da imin magana, ɗan Kano ne. Ya kirawo ni, ina ji mun jera kwana 3 muna magana da shi. Yake gaya min cewa shi wanda suka fito da Isa Ali Pantami, ya ce shugaban KEDCO ne na Kano a da. Ya yi shugaban KEDCO. Dr. Jamila ake ce mai ko? Ya yi shugaban KEDCO, ga abin da i, ga abin da i. Na'am? To, gaskiya ne. Aka ce to shi ya yi KEDCO a Kano. Shi ko Malam Isa Ali Pantami ya samu damammaki wa'anda duk Najeriya ba wanda Buhari ike saurara kamar Malam Isa Ali Pantami. Kuma kun sani, har ɗakin Buhari yana shiga. Har ɗakinsa yake shiga. Kaga ya kamata a ce agajin da za a samu i huce tunani da mafita da al'umma da bara da abubuwa. Amma da ba su ba shi takara ba, sai ce za a yaƙi zalunci. Wa aka zalunta kenan? Eh? Za a yaƙi zaluncin da ba a taɓa yaƙa ba a Najeriya. Wa aka zalunta? To a lokacin da yake da dama kuma fa, an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? To me yasa ba zai fito i faɗi wannan kalmar ba? Magana ta gaskiya, da aka hana shi kujerar a Gombe, fitu-fitu na ina bala'i a Gomben nan, karatu na yi yawo a Gombe akan abin da suka yi masa. Amma duk wanda ka karɓi nasa maganar sai ka auna a mizani, kuma da ƙarshen haka za ka auna. Ya samu damar da dukkan malamai ba su samu ba a Najeriya, kuma ya samu dama a yankin arewan da duk ba a samu ba. A lokacin ba har mace take fitowa da 'ya'yanta bakwai a titi, kun manta? Ko ba haka ba ne ba? Amma ya samu daman nan da bai yaƙi zaluncin da ya kamata iyaka ba, sai da aka hana shi kujera. To kaga ya kamata isan me ike yi, isan irin furuci. Yanzu a yi ta ci mana mutunci ne, zaginsa ake yi na yanka. Ku shiga social media, ba kwa gani don Allah? Abin na yin ciwo, na yin ciwo, na kuma zafi. Kuma a ƙa'ida ɗin garanti ya cancanta da kujerar, amma wa yake bayarwa? A matsayinsa na mai tauhidi sai ya mai. Amma wannan kalmar da za a yaƙi zalunci, 'ya'yan mutane fa za su fito a zubar da jininsu. Ba kwa tunanin haka? 'Ya'yan mutane za su fito a yi rigima. Kamata ya yi mu baya a tun da shi wancan ya fito ya ce ka zo mu haɗa kai. Tunda duk dai mulki na waye, wa yake bayarwa? Shi yake gaya wa mutane. Ya kamata malam yi taka tsantsan.